Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu. A bidiyon mu na yau za mu muku bayani yadda mutum zai sa kuɗi a cikin TransferWise ɗinsa. A bidiyon mu na baya mun yi bidiyo akan yadda mutum zai yi rijista. Idan ya yi rijista da wannan application, muka ce kuma za mu zo mu yi muku bidiyo yadda mutum zai sa kuɗi a ciki. Daga nan kuma sai mu yi bidiyo akan yadda ake yin P2P. So kamar yadda kuke gani, wannan dai gashi nan shine kan dashboard ɗin wallet ɗin nawa. So ga account ɗin da nake da shi nan, na buɗe GBP account. Idan ina so zan iya ƙara wani, zan iya taɓa plus ɗin nan sai na ƙara buɗe wani account ɗin da nake so, ko euro account, ko dollar account, ko sterling account, duka dai na wani currency da nake so na buɗe zan iya shiga na buɗe. So a rugurguje bari mu shiga kai tsaye sai mu fara yi muku bidiyon yadda mutum zai yi adding ɗin. So ga wallet ɗina nan na GBP, British pound ko. So nan zan taɓa idan zan sa kuɗi, zan yi recharging kenan akai. Gashi nan na taɓa shi. Yawa, da na taɓa shi zai kawo min kamar haka. Ga wani guri nan da aka sa add, ga kuma inda aka sa convert, sai kuma inda aka sa send, sai kuma account details. So kai tsaye kawai sai na taɓa wannan na farkon inda aka ce add. So gashi nan zan taɓa shi. Kamar da kuke gani, gashi nan na taɓa shi, ya nuna min kamar haka. So wani lokacin in ka shiga zai nuna ma alamar naira a ƙasa. So kuma za ku ga suna warning akan cewar ba a yin depositing yanzu da naira. To yanzu abin da za ka yi kai tsaye in ya kawo ka nan, gashi nan paying with GBP. So idan bai kawo ka nan ɗin ba sai ka shiga kamar yadda kuke gani, gashi nan za ka shiga nan ka sa GBP tunda da ita za mu yi paying. So a nan kuma sai ka sa amount ɗin da kake so ka yi adding. So a misali bari mu sa 50 GBP. Muna so mu sa 50 GBP a cikin account ɗin namu. Gashi nan mun sa. So bayan mun gama cikewa kawai sai mu taɓa inda aka sa continue. Gashi nan a ƙasa mun taɓa continue. Yawa, da ya gama searching zai kawo mu nan. Gashi nan option ne guda huɗu ko. Ga na farko na aka ce manual bank transfer, wato idan transfer za ka yi daga bankin ka manually to Wise ɗinka, transfer the money to Wise using your bank should arrive in seconds. So za ka iya shiga ta manual ka turo kuɗi direct ta local account ɗinka cikin shi wannan account ɗin naka. Sai zaɓi na biyu inda aka ce debit card, shi kuma send money send from your debit card should arrive in seconds. Za ka iya adding da debit card ɗinka. Sannan kuma gashi nan inda aka ce na credit card, za ka iya yin adding da credit card. So sai mutum ya zaɓi mai debit card, wannan kenan. Gashi nan wannan na tsakiya ɗin nan, so shi za mu zaɓa. Yawa, da ka zaɓe shi haka zai kawo ka gurin pay with your card. So za ka sa card number ɗinka, wannan lambobin na jikin katinka, na jikin ATM card ɗinka, da kuma card expire da kuma CVV ɗin nan. So bari ku ga mu ciki. Gashi nan za mu sa lambobin katin namu. Amma na san ba lallai ku dinga gani ba saboda abin yana da security. Kun san irin wannan in aka zo yin screenshot ko bidiyo baya yi saboda tsaro. So gashi nan dai muna sawa. Sai ka sa lambar expiring date ɗin na katin naka. Bayan ka sa, sai ka sa wannan lambobin na baya, CVV ɗin nan ko kuma CVV, shi ma sai ka sa su. Kamar yadda ake yi dai, na san da yawa sun iya wannan. So bayan ka gama sawa, a ƙasa zaka ga inda aka rubuta save card for future. So idan kana so kai saving card ɗin naka, kawai zaka iya barin sa kai saving. Idan baka so zaka iya yin unticking ɗinsa. So a ƙasa zaka ga inda aka rubuta including the fee of 1.4 GBP. So wannan 50 GBP ɗin da zan sa, GBP 50 da zan sa, za su ɗau charges na 1.4 GBP. So gaba ɗaya abin da za su ɗauka a cikin katina, za su ɗauki 51.46 GBP, har abin da za su caza da kuma abin da za su samu a cikin account ɗin nawa. So kawai sai na taɓa pay. So da na taɓa pay zai tafi, zai yi searching, zai turo min Inda zan sa OTP, gashi nan, ko na sa hard token ko na sa soft token. Zai ce ma ka zaɓi hard waya ko kuma soft token, to sai ka bar shi a soft token ɗin, wato shine OTP ɗin da za a turo ma. So gashi nan mun sa generate token. To da mun sa haka, za su turo mana number akan layinmu. Yawa, bayan sun turo mana, gashi nan za mu sa lambar da suka turo mana. Yawa, da mun gama sawa kawai sai mutum sai ya taɓa submit. So gashi nan. Yawa, to katin nawa ina ga kuɗin ne ko ba su kai ba, gashi nan. To yanzu haka dai ake yin a sa kuɗi a cikin TransferWise ɗinka. So insha Allah da mutum ya yi haka successful, za su sa mai kuɗi a cikin TransferWise ɗinsa. So daga nan kuma zai iya yin P2P da shi. So in Allah yadda, a bidiyon mu na gaba kuma za mu muku bidiyo yadda mutum zai yi P2P da shi wannan kuɗi da ya sa a TransferWise ɗinsa. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonsa da ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya yi mana liking na wannan bidiyo, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.